Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi wa masu maulidi yankan rago a Katsina. Abu kamar wasa an ɗaura aure a TikTok. Lallai fa wannan shine abin da ake cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wata budurwa ta rikice, ta rasa abin da ke mata daɗi bayan an yi wani abu mai kama da wasa an ɗaura mata aure a kafar sadarwa ta TikTok. Hakika wannan budurwa ta shiga tashin hankali akan wannan abu da ya faru da ita, wanda abin an ɗauko shi ne kamar wasa ana tattaunawa a kai a cikin shirin da ake yi na kai tsaye a TikTok, wato live program, inda aka ɗaura mata aure kuma an bi dukkan sharuɗan da ake bi na aure. Babban abin da ake fara la'akari da shi a cikin aure a tsarin tafiyar addinin Musulunci shine sadaki. To ita wannan baiwar Allah wanda ya aure ta ya bata sadakinta ₦100,000. Sannan kuma tun kafin a kai ga haka ana cikin magana ne sai mijin ya ce mata yana son ta da aure. To kasancewar ita budurwar akwai wani ɗan uwanta a cikin shirin da ake gabatarwa na kai tsayen, sai take cewa to wannan ɗan uwan nata zai iya zame mata waliyi, wato zai iya bada ita. Daga nan shi kuma ango, wato mai neman aurenta, sai ya tura mata sadakinta a cikin asusunta na banki ₦100,000, lakadan ba ajalan ba. Su kuma ɗaruruwan mutanen da suke cikin shirin na kai tsayen sai suka zama shaidu. To a halin yanzu dai wannan budurwa ta rikice, ta ɗimauce, ta kuma rasa abin da yake mata daɗi akan wannan abu da ya faru. Yanzu tana nan tana neman hanyar da za a warware mata wannan cakwakiya da ta faɗa a ciki. Kuma ta ce shi wannan angon ya tura mata lambarsa ta banki domin ta maida masa da kuɗinsa ₦100,000, wato sadakin da ya tura mata. Domin ita kwata-kwata bata shirin yin aure ba, kuma idan ma za ta yi auren, ai ba haka za ta yi auren ba, a cewarta. Budurwar dai yanzu ta shiga neman malamai su zo su fitar da ita daga wannan cakwakiya da ta faɗa. Sannan kuma mutane suna so su sani shin auren ma ya ɗauru ko kuwa bai ɗauru ba, wanda wannan dai hurumi ne na malamai, wato malamai ne za su ba da amsa. Ga kuma bayanin daga bakin wannan budurwa wadda ta tsindima cikin wannan cakwakiya, take kuma neman wanda zai fitar da ita.
Muna zaune a live, muna live. To da muna live sai wani mutumi ya zo, sai na ɗauko shi. Da na ɗauko shi sai ke cewa yana so na, zai iya biyan sadaki na, kaza kaza kaza. Muna ta wasa, ana wasa, ana dariya. Sai ɗayan guy ɗin yake cewa a nawa ne sadaki na? Yanzun nan zai biya. Na girgiza kai na ce a'a, kada ya biya. Sai na nuna wani wanda yake ƙasa, sai nake cewa eh, idan wane ya bada ni na badu. Idan wane ya bada ni na badu. To shi kuma wannan wanda na ce idan ya bada ni ya badu, na badu, like kamar muna da relationship da shi, akwai alaƙa, akwai maganan ma aure tsakaninmu. Kawai fa sai ɗayan yake cewa zai tura kuɗi. Kawai ina zaune a live, ina zaune kawai sai ga 100,000 an saka min a account ɗina. Kawai na gansu sun shigo account ɗina. Hankali na ya tashi saboda ba haka ake yi ba. Kuma ni ban ce wani ya sa min kuɗi a account ɗina a matsayin sadaki ba. Gaskiyar magana. So saboda haka an sa min 100K sun shigo account ɗina. Sannan kuma yanzu abin da nake nema, ina neman account number ɗin wannan mutumin, zan yi refunding kuɗin nan back to him. Saboda haka akwai Action Guy, akwai Ibrahim Ali, akwai mutane da yawa. Don Allah don Annabi ku mun liking bidiyon nan ya tafi viral, because na san akwai waɗanda suka yi screenshotting, kada wani zance ya zo daga ba a zo a ce wai an ɗaura min aure a live. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kawai ya je ya yi riga malam masallaci, kawai ya je ya amfani da account number ɗina da ke kan TikTok ɗina, saboda ni ina promoting pages ɗin mutane. So normally ina sa account number ɗina a page na. So kawai sai ya ɗauki account number ɗina ya je saka 100,000 a ciki. Na me za ka min wannan riga malam masallacin? Saboda haka ka fito maza maza ka dawo, ka zo ka bada sunanka in tabbatar da kai ne ka sanya wannan kuɗi, zan maka refunding kuɗinka a wannan the same account ɗin da ka sanya min wannan 100,000. Yes. Ba ni da iyaye ne ko ba ni da dangi ne da za a zo a ce an ɗaura aure na a live? Ha! Wallahi tallahi yanzu haka zaman da idan ba zawo nake ji ba shegiya nake, hankali na ya tashi wallahi. Saboda ni ban taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba a live. Oh. Subhanallah. Gaskiya baka kyauta min ba.
Ka zo ka bani account number ɗinka maka refunding kuɗinka.
To a halin yanzu dai ana jira a ji mai malamai za su ce akan wannan cakwakiya da wannan budurwa ta faɗa. Shin auren ma ya ɗauru ko kuwa bai ɗauru ba? Ana dai buƙatar ƙarin bayani ko kuma cikakken bayani akan lamarin. To Allah dai kyauta. A wani labarin namu kuma, 'yan bindiga sun yi wa wasu mutane yankan rago a gurin wani taron maulidi a yankin Kusa da ke ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina. 'Yan bindiga sun yi wani sumame a gurin wani taron maulidi da ake gabatarwa a jihar Katsina, inda suka kama mutane 25 da suka halarci gurin maulidin, suka bi su ɗaya bayan ɗaya suka yi musu yankan rago wa iyazu billah. Banda kuma wasu mutane 17 a gurin maulidin da Allah ya tseratar da su suka tsallake rijiya da baya. Sai da su ma tuni an kai su an kwantar da su a babban asibitin Musawa da kuma asibitin koyarwa na jihar Katsina a sakamakon munanan raunuka da suka samu a harin. Shafin Aminiya ya rawaito cewa mahalarta taron maulidin sun je gurin ne daga ƙauyuka daban-daban na ƙananan hukumomin Musawa da kuma Matazu, duk dai a cikin jihar ta Katsina. Ɗaya daga cikin waɗanda wannan ibtila'i ya ritsa da su, wato daga cikin waɗanda aka kwantar a babban asibitin koyarwa na tarayya na Katsina, ya yi ƙarin bayani inda yake cewa 'yan bindigar zagaye musu kai suka fara harbi, da mutane suka fara guduwa sai suka fara harbin wasu, wasu kuma suka yi musu yankan rago. Sun harbe ni a gwiwa, sannan suka sare ni da adda a hannu, suna cewa wannan alama ce ga duk waɗanda suka kwakwanta kamar sun mutu. Mahaifin ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa mai suna Malam Salisu ya ce sun fara jin harbe-harbe ne tun daga misalin ƙarfe 10:30 na dare a lokacin da yaran ke gurin taron Maulidi, inda aka kashe mutum 23, wasu kuma mutum 16 suka jikkata, ciki har da ɗansa mai shekaru 9. Malam Salisu a lokacin da yake ƙarin bayani ya ce, mun kawo mutum 16 da suka samu rauni asibiti, amma biyu daga cikinsu sun rasu kafin mu ƙaraso, mutum 25 kenan suka rasu. Ya kuma ƙara da cewa kafin jami'an tsaro su ƙaraso gurin maulidin, tuni 'yan bindigar sun riga sun tsere. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ziyarci al'ummar da wannan tsautsayi ya faru da su, inda ya tausaya musu, ya jajanta musu. Wasa-wasa dai rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali sun samu gurin zama a arewacin Najeriya. Ga ma abin da wani ɗan jihar Zamfara yake cewa.
Wallahi na san ƙauyen da suka sai da abincinsu suka sai makamai. Wallahi na san ƙauyen da sai kana cikin ɗaki ɓarawo zai ce ma ka fito, zai shiga ya amfani da matarka. Wallahi wallahi. Wallahi na san ƙauyen da ma ɓarawo zai ce ma matarka ta cin mashi daji, kuma wallahi sai ta zo ko kuma ya kashe ta. Wallahi na san ƙauyen da 'yan gari suka zo su hillani ko in ce su ɓarayi noma. Wallahi. Wallahi na san ƙauyen da sai ka gama noma za ka ɗauka, ɓarawo ya ce ma ka tsaya ɗiba nashi ko ya zaɓa. Wallahi na san ƙauyen da duk sati ana haɗa ma ɓarayi kuɗi. Wallahi wallahi. Wannan ƙauyen da na ce sun sai da abincinsu sun sai makamai sun yi dubara, wa'annan ƙauyen ba kowane ƙauye ba ne, ƙauyen mu ne. Yanzu gashi muna kare lafiyarmu, har ku ce ku tsaya biɗan wani gwamnati, umarnin gwamnati, umarnin banza, umarnin wofi.